Siraɗin Rayuwa, babi na 14. Bismillahirrahmanirrahim.
Ina fatan babu wata damuwa, don na ƙagu lokacin da za ka kammala karatun ya yi ka dawo cikin ahalinka. Kai ya kuma gyaɗawa kamar wani ƙadangare, yana ƙoƙarin ɓoye abubuwan da ke yawo saman fuskar shi, don ya sani sarai mai martaban ba baya ba ne wajen iya karantar mutum, shi ma tamkar amminsa.
Za mu karanta muku wani sabon littafi ne mai suna Siraɗin Rayuwa.
Masha Allah, Allah ya taimaka. Amin, Allah ya taimake ka.
Sai ku kasance da ni domin jin yadda wannan littafi mai suna Siraɗin Rayuwa ya ƙunsa.
Ya ba shi amsa a ladabce. Shiru ya sake ratsawa kafin mai martaba ya sake magana.
Siraɗin Rayuwa, Babi na farko.
Ga 'yar uwarka nan, ta dage ita ma so take ta fita ko da Egypt ne ta ƙara digiri ɗinta.
Bismillahirrahmanirrahim. Malam Bilyaminu Usman haifaffen Bafulatanin Nijar ne.
A mamaki Abdulaziz ya ɗaga kai yana duban mai martaba.
Ta wani fannin kuma ɗan ƙasar Kaisa kuma Bahaushe magidanci mai halayya da ɗabi'u
Sai aka yi sa'a shi ma shi yake kallo. Hakan ya sa ya ɗan sauke idanunsa ƙasa yana ci gaba da kai abinci bakinsa.
da al'adu irin na wasu daga bara gurbin Hausawa waɗanda ba su gama fahimtar abin da addini ya yi magana a kai ba kan iyali da haƙƙoƙinsu da ke bisa wuyan dukkan wani magidanci, wallau saboda jahilci ko kuma sun take ne da gangan bisa son zuciyarsu da soye-soyen rayuka.
Ko kusa ko alama ba ya yi wa 'yan uwanshi wata sha'awar barin ƙasarsu zuwa wata uwa duniya neman karatu har wata ƙasar, saboda su kaɗai suka san me idanunsu suke gane musu. Yaran Musulmi 'yan Arewa Hausa, amma idan ka gansu sai ka rantse da sarkin da ya halicce ka ba su san wata kalma ko ta zo in kashe ka da Hausa ba.
Haifaffen Agadez, iyayensa dukkaninsu sun kasance zallar Fulanin Nijar.
Hakanan sai ka rantse ba su san ina ne alƙibla ba bare ka yi musu tunanin Musulunci.
Fatauci da neman kuɗi ya kawo shi ƙasar Kaisa, waɗanda a yanzu ita ta zame masa mazauni na dindindin.
Shi a karan kansa ya tuna
Shiga da Salinke kusan shi ne laƙabin da mutane suka yi wa gidansa bayan da halayyarsa ta fito ƙarara na auri sake.
Ya tuna yawan 'yan matan da ke kara kaina da artabu a kan shi, duk da sau tari kwarjininsa na taka musu birki. Uwa uba ba shi da fuska kamar yadda sauran samari ke da ita.
Mutum ne ma'abocin aure-aure, wanda har hakan ya zame masa jini da tsoka, bai kuma ɗauke shi a wani abin aibu ko abin Allah wadarai ba.
Sakewa da sakin jiki da duk wanda ya dose shi. Abdulaziz, kiran da mai martaba ya yi masa ya dawo da shi daga duniyar da ya tafi.
Ya auri mata aƙalla da suka doshi 10, wanda mafi yawa daga cikinsu kowaccensu tana da yara a gida, wallau maza ko mata.
Sai ya ɗago yana duban mai martaba. Dakatar da cin abincin ya yi shi ma kamar yadda ya ga mai martaba ya dakatar.
Yana da tarin yara da suka kusa su 25, wanda dukkaninsu warin takalmi ne, mutum biyu uku uwarsu daban, har da masu mutum ɗai-ɗai da uwarsu ta haife su su ɗaya tak.
Ka gaya min meye ra'ayinka kan hakan? Don ban sake magana ba kan lamarin. Ina jiran dawowarka ne, saboda kai ɗin watan wata rana kai ne uba a wajensu, ko da kuwa akwai waɗanda suka girme ka a cikinsu.
Cikin wannan gidan mai tarin harƙalla, kamar yadda Bilkisu take 'ya ɗaya tilo da mahaifiyarta cikin gidan ta haifa, kusan duk wannan tarin yara nashi, yara mata sun fi yawa, sai dai mazan da aka soma haifa masa na farko-farko, mutum uku daga ciki sun tasa, babu wani batun samun sauyi
Cikin natsuwa ya buɗe baki ya soma magana. Inda zai yiwu, Allah ya ƙara maka lafiya. Ni a nawa ra'ayin ba na sha'awar ɗaya cikinsu ta fita wata ƙasar karatu, ko da wace ce kuwa a cikinsu. Zai fi kyau da kuma kwanciyar hankali kowacce ta yi karatu a ƙasarta, ko da ba za su yi ba cikin ƙasar Kaisa ba. Daga haka ya yi shiru yana jiran abin da mai martaba zai ce.
na wani tallafi daga tasawar da suka yi, domin su ma kowannensu ta kanshi yake yi, ci, sha, sutura ko muhalli mai kyau bai cikin tsarinsa, bare a kai ga jigo kuma uwa uba ilimi.
Kai yake jinjinawa. Shi kansa wannan hukuncin shi ne hukunci mafi kwanciya cikin ranshi. Sai ya ji Abdulaziz ɗin na sake samun wani matsayi na musamman a idanun shi.
Hasali ma za a iya cewa bai san kwana da tashin wani cikin iyalinshi ba, kowa yana riƙe ne da kanshi.
Kamar yadda halayyarsa da ɗabi'unsa suka bambanta, haka ma tunaninsa, duk da ƙananan shekarunsa da ba su haura 25 ba.
Sai dai kash, duka waɗannan halayyan nashi, hakan bai hana a ba shi aure ba a duk sanda ta busa mishi ko ranshi ya raya masa ya yi katari da budurwa ko bazawarar da ranshi ya kwanta, to fa ba zai yi ƙasa a gwiwa ba wajen zage dantse da ƙarfin aljihunsa ko da ƙarfin aljihun wasunsa ta hanyar cin basussuka ya kashe mata kuɗi, ya kawo ta gidanshi.
Wannan tunanin naka ya yi min Abdulaziz. Allah ya albarkaci rayuwarka kai da sauran 'yan uwanka. Amin ya Allah, Allah ya taimake ka. Godiya nake. Daga haka suka shiga tattaunawa kan wasu lamuran daban. Wasu sun shafi masarauta ne kai tsaye, wasu kuma sun shafi al'amuran da suka danganci Sarki Mu'azz a karan kanshi.
Dukkan matar da ya aura takan fantama a lokutan da take cikin amarci, takan yi yadda take so, ta kuma yi yadda ta ga dama.
Sai da lokacin sallah ya yi sannan suka tashi. Ya fita ya bar mai martaba yana shirye-shiryen fitowa don hallarar sallar azahar cikin jam'i a masallacin da ke mallakin masarautar kamar yadda ya saba duk lokacin da yake ƙasar matuƙar ba tafiya ya yi ba.
Sai dai kuma, da zarar wannan dama ta suɓuce daga hannunta, shi kenan ita ma za ta shiga sahun 'yan ci da kai da neman na wanki da wanka, wanda hakan kan sanya wasu kasa jurewa, wasunsu sukan kai har su haihu, yayin da masu zuciya a kusa, masu ƙarancin haƙuri kan tafi da ciki su haifa a gida, bayan wani lokaci su dawo masa da yaro ko yarinyar da aka samu.
Wanda hakan ya sake tasiri ƙwarai a zukatan dukka jama'ar gidan da ma sauran al'ummar da ke wajen masarautar. Doka ce cikin gidan na duk wani bawa, hadimi ko barori su saki dukkan aikin da suke da zarar lokacin sallah ya yi su je su yi.
Cikin dukka matan da ya aura, mutum biyu ne tak suka iya jure zama da shi.
Wannan na ɗaya daga cikin sirrika na ɗaukakar masarautar da samun wani irin kwarjini da haiba na musamman.
Mace ta farko ita ce Kartume, wanda ita ce matarsa ta uku da ya aura.
Yana gab da isa masallacin saƙo ya riske shi na neman shi da amminsa take.
Tana da yara a gidan ba laifi, hakan an taka ma sa'a ka'in da na'in, tana ɗaukan nauyin kanta da na yaranta.
Hakan ya sanya suna kammala sallar ya wuce sashen nata. Duk da ya so ya fita ya ɗan sha iska ya ga garin sosai, don tun da ya zo bai samu ya miƙe ƙafa ba.
Hakanan cikin yaran takan yi wa wanda ta ga dama. Hatta shi kansa Malam Bilyamin wani lokacin yakan ci cikin arzikinta.
Sai yake jin sa duk a takure, sakamakon sabo da ya yi da ƙasar da ya fito, wanda take wadace da guraben hutawa da kuma shan iska.
Hakan ya sanya babu ganin girma ko girmamawa ko ganin mutunci a tsakaninsa da Katume.
Idan ta haɗa su, babu wanda ba zai ji kansu ba.
A falo na uku ya yi birki. Jakadiya ta isarwa da Ammi saƙon zuwan nashi.
Ba ta shakka ko shayin zazzaginsa ko lafta mishi baƙaƙen maganganu.
Daidai lokacin tana zaune tana waya da babbar aminiyarta ƙwaya ɗaya a duniya, wadda take iya raba sirrinta da matsalolinta da ita, kamar yadda ita ma take raba nata matsalolin da Ammin.
Haka nan yake zaune da ita, shi ma saboda wataran yakan jingina da ita ne. Sa'an nan ta zama tamkar wata kujera a gidan. Duk wani harƙallarsa da auri sakinsa a gaban idanunta yake yi.
Saboda tsabar shaƙuwa da kuma daɗewa da suka yi tare tun zuwan Ammi ƙasar Nijeriya.
Hakan za a yi zaman a gama, ya sallami mace ya sake ta, ya jajibo wata kuma.
Sai ta yanke kiran tana ba wa Surayya uzurin za ta kira ta.
Mace ta biyu da ta juri zama a gidan, ita ce Maimunatu.
Kamar ko da yaushe. Cikin shiga ta alfarma da ke nuna izza da mulkinta ta tako zuwa falon.
Maimunatu, macen da bai taɓa auren matar da ya ji son ta cikin jiki da zuciyarsa ba irinta.
"Barka da warhaka, Ammi," ya furta yana duban yanayin fuskarta.
Macen da ya so har zuwa ran da ta bar duniya.
Bata amsa shi ba har sai da ta zauna kanan ta amsa masa, tare da jefa masa tambaya.
Macen da har yau yake mararinta duk da ƙasa ta rufe idanuwanta. Macen da ba ta taɓa ɗaga kai ta kalle shi, duk da mugun halayyarsa.
"Me ya faru tsakaninka da Safuwa? Ta kawo ƙarata kenan?"
Yakan ce Maimuna ta yi, saboda ta so shi, ta ƙaunace shi, ta kuma zauna da shi duk da bambancin ahalin, daraja, nasaba, kyau, arziki da dukiya da ke tsakaninsu ta zarce mai yawa a tsakaninsa da Maimunatu.
Ya tambayi kanshi da kansa can ƙasan zuciyarsa ba tare da ya furta wa Ammin ba. "Babu komai. Ta kawo ƙarata ne?" Da idanu ta kafe shi na wasu sakanni sannan ta amsa mishi. "Tabbacin baka da gaskiya kenan. Ka gaya min me ya faru tsakaninku?
Amma duka bata duba wannan ba. A zamanin ta nuna shi ta kuma zaɓe shi cikin dubban samari masu kyau, dukiya da aji da take da su a zamanin.
Ta shaida wa Jakadiya ka daina ɗaga wayarta tun sanda ka dawo. Hakan na nufin ka soma ɗaukar mataki na bijire min." Kai ya kaɗa, sam shi bai kawo hakan a matsayin wani abu ba.
Mahaifinta ɗan kasuwa ne da ya yi suna, haka nan ya shahara wajen arziki.
Sai dai tun can mutum ne shi da bai son takura.
Kamilin mutum mai nagartar halayya.
Bare shi ɗin da bai ɗauki soyayya a bakin komai ba bare ta dame shi.
Nagartarsa ta sanya bai duba matakin arzikin Bilyaminu ba. A wancan lokacin ya ɗauki Maimunatu ya ba shi.
Hasali ma ya yi wa kanshi alƙawarin ba zai taɓa soyayyar ba.
Duk da cewa su biyu tak Allah ya azurta shi da su a duniya.
Hakan ya sanya ya bai wa Ammin tashi haɗin kai ɗari bisa ɗari lokacin da ta zaɓa masa Safwa a matsayin matar da take so ya aura a duk sanda lokacin auren ya tashi.
Duk da tarin wahala da fama da take a cikin gidan, bata taɓa fasa halin da take ciki ba. Tun mahaifanta suna da rai har Allah ya ɗauki abinsa, hakan ta ci gaba da zama da shi.
Ya auna Safwa kan mizani sai ya ga ta cika kaso 70 cikin 100.
Sam babu jituwa tsakanin Bilyaminu da ƙanwar Maimunatu mai suna Zuhuriyya, saboda yadda take ganin yana gasa 'yar uwarta.
Hakan ya sanya ya ga ba shi da wata matsala da hakan, zai iya karɓar ta. Safwa ɗiya ce ga wani hamshaƙin ɗan kasuwa Ibrahim Khalilu Atta da ya yi suna ya yi suna ya yi shuhura, haka nan ya yi fice a garin Kaisa, Kano, Jigawa da ma sauran garuruwan da ke Arewa har ma da kudancin Nijeriya.
Ita kuma ba ta ɗaga kai bare ta nuna mishi ɓacin ranta. Tsabar sanyin halin Maimunatu ya kai hakan. Tun Zuhuriyya na budurwa idan ta zo gidan ba ta kwana.
Ɗan kasuwa ne na gasken gaske, wanda ya mallaki kadarori masu tarin yawa, ciki har da rijiyoyin man fetur.
Iyakarta awa 2-3 ta yi tafiyarta, don ta ce ba za ta iya ganin baƙin ciki da takaici ba. Kusan har ta fi Maimunatu jin zafin abu, don ko gaisuwa ba ta haɗa ta da Bilyaminu.
Safwa ita ɗaya Allah ya ba su. Hakan ya sanya ta samu gata na gaban misali.
Hakan ya sa yake cike da haushinta.
Hakanan ta tashi cikin wadata ba tare da ta san wata kalma ta talauci ko babu ba.
Yakan ce, duk abinki dai baki isa ki raba ƙaunata da Maimunatu ba.
Shagwaɓaɓɓiya ce wajen iyayenta, suna matuƙar ji da ita.
Da na isa ɗin, ai da tuni na raba. Wallahi da baka kai war haka tare da ita ba.
Hakanan suna gudun duk abin da zai ɓata ranta.
Haihuwarta ta fari ta samu Bilkisu, yarinyar da ta fita daban a cikin ahalin gidan da 'yan uwanta gaba ɗaya.
Safwa na da kyau daidai nata, fara ce ƙal, wanda hakan ya sake ƙara wa halittarta ado.
Hakan kuma baya rasa nasaba da dangin mahaifiyarta da ta ɗauko, waɗanda suke jinin Fulani.
Ba ta da wani kauri ko kaɗan, don haka ba ka yi kuskure ba idan ka kira ta da siririya.
Kakarta mahaifiyar Maimunatu kuma Shuwa ce.
Shekararta 23, duka-duka shekara 2 kacal Abdulaziz ya bata.
Yadda komai na halittar Bilkisu yake daban tun tana ƙanƙanuwarta, sai ya zammana komai nata ma daban yake.
Sai dai yanayin kwarjini, haiba da cikar cikar siffa ya sa za ka yi tsammanin ya ba ta shekara kusan 10 ne.
Tsafta, kwalliya da ado kullum cikinsu take. Maimunatu tana da tsafta, ga son gayu da ado.
Tana masifar son Abdulaziz don kusan ma ta fi shi farin ciki da haɗin da aka yi musu.
Uwa uba a lokacin da takan samu kuɗi cikin gadonta da mahaifinta ya bari, na gidajen da ake mata haya da sauransu.
Duk da cewa tana ƙoƙarin nuna darajarta ta mace, tana nuna soyayyar da take masa.
Duk wanda ya kalli Bilkisu sai ya kuma dubanta.
Abdulaziz ya cika duk wani buri nata kan aure.
Komai nata tsaf, gwanin burgewa.
Hakan ya sanya ta riƙe shi da dukkan iyawarta da dabarunta na ɗiya mace.
Uwa uba ga kyau da Allah ya yi mata. Sai hakan ya sake zame mata ado da ƙawa.
Ba laifi, ta yi tasiri a zuciyar Abdulaziz ɗin, duk da miskilancinsa, kan hana shi maida mata martani yadda ya kamata.
Bilkisu na da shekara 6, Allah ya yi wa mahaifiyarta Maimunatu rasuwa. Duk da cewa a sannan tana da ƙarancin shekaru, amma ta yi kuka sosai, har hakan ya bai wa mutane mamaki.
Ita kuma hakan yana masifar takura ta. Soyayya take so su yi tuƙuru, ba wai ta lalacewa ba.
Kukan nata sai ya zama wani gwanin ban tausayi.
A'a, soyayya irin ta Turawa wanda a ko'ina ba sa iya ɓoye abin da ke zuciyarsu.
Zuhuriyya kusan ta fi kowa jin mutuwar, ba kaɗan ba. Ta yi kuka, ta yi kuka har ta ji babu daɗi.
Mahaifiyarta na ɗaya daga cikin jerin gwanon ƙawayen Fulani Aisha da ta tasu ta zo ɗaya.
Mutuwar 'yar uwarta ɗaya tilo da take gani ta ji daɗi, Ta girgiza ta matuƙa.
Cikin burikanta na ganin ta gina rayuwar Abdulaziz ɗin da ingantattun ɗirkoki da kowanne ɓangare ya sa ta ga babu ɗiyar da ta dace da Abdulaziz ɗin sai Safwa.
A lokacin saura watanni aurenta, amma babu yadda ta iya, haka nan ta dangana. A sannan ta so ɗaukar rainon Bilkisu, amma Bilyaminu ya ƙeƙashe ƙasa ya ce sam ba zai ba ta ba.
Tana yi wa mahaifiyarta tayi kuwa, babu jinkiri ta amince da hakan.
Dama can shiri suke ne, bare kuma yanzu?
Akwai bambancin halayya da ɗabi'u masu yawa tsakaninsu da Safwa.
Ba ta taɓa nadamar rashin jituwarsu ba.
Sai dai dukkaninsu ba su ɗauke su a wani abu can da zai kawo wa relationship ɗinsu cikas ba.
Irin wannan lokacin, sai ta ji dana sanin ba ta aikata dukkan abin da ta aikata ɗin ba, sabida rasa
Abdulaziz, da kai nake fa.
Ta wani ɓangaren kuma sai ta sake ƙullatarsa da jin takaicinsa.
Ammi ta sake tambayarsa bayan wasu mintuna da yin shirunsa. Da zai iya, da kuma zai yiwu, da ya gaya mata mawuyacin halin da yake shiga a duk sanda zai yi doguwar hira da Safwan.
Saboda duk sanda ta tuna rayuwar da 'yar uwarta ta yi, duk da wadatarsu, wanda shi ne sila, sai ta sake jin ƙinsa a zuciyarta. Ta fannin dangi ma bata samu goyon baya ba, kasancewar ba
Wanda wannan shi ne babban dalilinsa na ƙaurace mata. Akwai dalili Ammi, amma ban yi saboda wata manufa da ta saɓa wa tsarinki ba.
Ita ma riƙonta ake, haka nan bikinta gab yake. Tilas ta tattara ta haƙura.
To ba na so.
Duk da yadda ta so ɗaukar Bilkisu kamar mutuwarta.
Ban kuma son na ji wani abu mai kama da matsala a tsakaninka da ita.
Sai dai kullum tana hanya tana jelar ganin Bilkisu.
A yi min afuwa. Insha Allahu za a gyara.
Duk da tarin wulaƙancin da take gani daga wajen Bilyaminu, amma ta shanye, ita Bilkisun kawai take kalla.
Ajiyar zuciya ta saki. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa take ƙaunar Abdulaziz.
A sannan yarinyar bata gamu da wata matsala mai yawa ba, ko matsi ba, saboda Zuhuriyya kusan kwana a gidan ne kawai ba ta yi.
Bai taɓa tsallakewa umarninta ba. Idan ta nuna tana son abu, yakan fi ta son shi. Ba ya yarda ko ya bari wani abu ya ɓata ranta a kan shi.
Idan ta yi nawar duniya, ta tsallake kwana ɗaya ba ta je ba.
Allah ya albarkaci rayuwarka, ya baka zuri'a ingantacciya wadda za ta bi ka fiye da yadda kake mana.
Duk sanda ta je za ta yi mata wanka ta gyara ta, ta siya mata duk abin da ranta yake Ta wuni da ita, ta sanya ta ta ci abinci sosai.
Amin Ammi, na gode. Ganin lokaci ya ɗan ja ya sanya ya haƙure da fitar.
A haka aurenta ya tashi. To yanayin aure ba zai yiwu ta dinga sarƙaƙiya ba kullum tana kan hanya.
Ya bar shi idan Idan Safwan ya iso sa fita tare. Sai ya zarce sashensa don ya kwanta ya huta kafin Safwan ɗin ya iso.
Sai ya zamana duk sati take zuwa ganin Bilkisun. A sannan ta fuskanci akwai 'yan matsaloli na rashin kula daga matar uba, da shi uban ma gaba ɗaya.
Tamkar mutum-mutumi, haka take zaune cikin falon gidan. Ɗaga kunnuwanta har idanuwanta ba sa iya ganin komai, ba sa kuma gane komai face me rayuwarta ta gaba za ta haifar mata.
Sai ta sake ninka kulawarta a kanta. Ganin hakan ya sanya mijin Zuhuriyya sake shiga maganar karɓo Bilkisu. Nan ma Bilyaminu ya ce Allah ya kashe shi, shi ba zai ba da ɗiyarsa ba.
Hannunta na dama dunƙule yake da takardar da ta zamto tamkar wani mabuɗi ne na rayuwarta ta gaba.
A sannan har duƙawa Zuhuriyya ta yi tana roƙonsa kan hakan, amma ya ce sam.
Takardar ce da saƙon da ke ciki take jin sa daidai da saƙon ranar mutuwarta.
Haka tana ji tana gani ta haƙura.
Riƙonta kawai zafi yake mata, tun daga tafin hannunta har zuwa ƙwaƙwalwa da zuciyarta.
Sai dai ta ci gaba da kulawa da Bilkisun har zuwa wasu tsawon shekaru, wanda a sannan Bilkisun ta kai shekara 15.
Ya kuma zarce zuwa ilahirin jikinta gaba ɗaya. Duk da cewa tana tsammanin zuwan ranar, duk da cewa ta san cewa lallai-lallai komai daren daɗewa irin wannan ranar tana tafe.
A lokacin ne yanayin aiki ya ɗauki Anty Zuhuriyya da mijinta zuwa ƙasar Brazil, wanda za su kashe shekara 6 a can. Ba ƙaramin tashin hankalinta da na Bilkisun ya yi ba, gaba ɗayansu.
Ta kuma shirya zuwanta, tun daga ranar da aka soma lissafin kasantuwar kwanakin har zuwa ran da za ta riske ta.
Sai dai maigidanta ya kwantar mata da hankali, ya kuma taya ta shiryawa Bilkisu duk abin da ta san za ta iya buƙata na tsawon lokaci.
Sai dai bata san me ya sa ba. Meye dalilin da ta tabbatar har haka? Bata san meye dalilin da jikinta da zuciyarta suka girgiza har haka ba.
To, ta haɗu da uba mai son abin duniya. Kusan duk abin da aka aje mata, shi da matarsa ake ci.
Saboda me? Ko kuwa tunanin me gobenta za ta haifar mata ne?
Hakan ya sanya kayan ba su yi wani tsawon rai ba, suka taru suka ƙare.
Meye matsayinta? Meye sakamakon rayuwarta?
Abin da ya rage mata kawai school fees ɗinta ne, wanda shi ma don Anty Zuhuriyyan ta je ta biya na shekarun da suka rage mata.
Wanne sabon shafi za ta buɗe? Karo na ƙarshe Ladingo ta fito da akwatinta da take jin shi ne abu na ƙarshe a cikin ɗakin da ta mallaka.
Haka nan Islamiyya an mata total ta biya na shekarar. A sannan
Ta ƙarasa inda take aje musu kayansu shi ma ta aje shi.
Bilkisu ta sake tantance tsakanin aya da tsakuwa, ta sake gane ɗacin maraici da rashin uwa.
Ta ƙarasa gaban Bilkisu ta tsaya cikin russunawa.
Ta gane ranar Anty Zuhuriyya, saboda cikin ƙanƙanin lokaci ta soma tagayyara, hatta da suturunta zuwa wasu abubuwa nata masu daraja.
An gama fitar da komai. An ce jirgin ƙarfe 2 za mu bi. Yanzu haka mai motar da zai ɗauke mu zuwa filin jirgin yana kan hanya. Ƙwaƙwalwarta ta jiyo wani sashe na maganarta.
Ta soma adabo da su, saboda ba ita kaɗai ke amfana ba.
Sai dai bata fahimta duka ba.
Dalili kuwa shi ne yarinya ce da tun da ta buɗi idanu, ta fahimci rayuwar gidan nasu.
Cikin jimla guda ta tattara maganar tata. Ƙwaƙwalwarta ta aika mata da saƙon.
Allah ya zuba mata ƙauna da tausayin ƙannenta.
Tafiya za ku yi, za ku koma Nijeriya, za ki kuma koma cikin gidanku.
Kusan dukkaninsu suna ƙarƙashin kulawarta ne. Idan ka gansu, sai ka rantse da Allah uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Tamkar wadda ake ba wa umarni sai kawai ta miƙe.
Za ta iya hana kanta ta ba su, za ta iya hana idanunta bacci su su yi, za ta iya yadda ta wahala su su huta.
Cikin ƙarfin hali ta sanya hannu ta gyara zaman ƙaramin hijabinta. Kanan ta soma takawa a hankali kamar mai tafiya tafiya saman ƙayoyin da aka shimfiɗa wa hanyarta.
Sai dai a wannan lokacin dukkan wani ƙoƙarinta ya gaza, saboda ba ta da matallafi, sa'an nan ba ta da wani sana'a ko aiki da take yi.
Ta yi hanyar bedroom ɗin da ya zama shi ne matattarar duka wani tarihi nata. Idan ka kalle ta a sannan za ka iya rantsewa ta shigo ɗakin ne tana son fayyace da ainihin ƙasar wane waje aka gina ɗakin da ita.
Kafin wani lokaci, tsanani ya yi tsanani, wanda ya sa ta soma tunanin wace sana'a za ta kama. Duk da ba ta da komai, ba ta da kowa, sai ta soma wankau.
Saboda yadda take bin kowace kusurwa ta ɗakin da kallo sama zuwa ƙasa har na tsawon wasu daƙiƙu.
Lokacin da Malam Bilyaminu ya fahimci haka, nan ya dinga surfa ruwan bala'i.
Sauke idanunta ta yi a wani sashe can na ɗakin.
Ba za a maida masa gidansa gidan tsummokara ba.
Ta soma takawa a hankali kamar wadda maganadisu yake janta zuwa ɗarayi.
Duk da gidan ba wani kyau ne da shi na a zo a gani ba, hasali ma yana buƙatar gyare-gyare saboda tsufa da ya soma yi.
Ta sa hannu ta soma shafa wajen. Yana yawan tsayuwa a wajen duk da cewa cikin duhu take ganinsa.
Tana ji tana gani ta watsar. Daga bisani ta samu aiki a maƙotan unguwarsu, gidan wata mata da ake kira da Umma Laba.
Yana son wajen sosai, duk da bata taɓa ganinsa muraran ba. Sai ta sake matsawa da jikinta wajen. Ta lumshe idanunta tana shaƙar daddaɗan ƙamshin da wajen yake fitarwa.
Takan fita wajen aikinta tun safe har dare, wani lokacin ma takan kai 10 ko ta kwana a can.
Tabbas ƙamshinsa ne.
Idan ta tashi a aikin, sai ta biya gida wajenta ta amsa.
Abin da duk cikin rayuwar da ta yi mai kama da mafarki ta fi riƙewa.
Duka-duka albashin nata dubu biyu ne da ɗari biyar.
Sai kuma ƙaƙƙarfar ajiyar zuciya.
Hakan ya sa ba ya kai ma tarin ƙannen da ke gare ta Ko'ina.
To mai sauraro,
To masu sauraro, bari mu.